Ƙarshen dadiro kashi na 11. Mommy ta ce, "Ka tsaya ka tafi muku da breakfast saboda komi ya kammala." Sam baya son a samu matsala, don haka ya amsa da to. Ya ci gaba da zama har Mommy ta kawo masa breakfast a wani babban basket. Karɓa ya yi mata godiya, Daddy ya ce ya shiga su gaisa da iyayenta. Bai yi musu ba, ya shiga suka gaisa, sannan suka sanar da shi cewa insha Allahu anjima za su zo. Ya ce Allah ya kawo su, sannan ya wuce gidansa. Bayan ya yi parking motarsa ya shiga falo, ya same ta ta mimmiƙe ƙafafuwa, ga gorunan Viju milk a gabanta har guda biyu, banda wanda bata kwashe ba. Gorunan ya fara kallo yana kallon ta, sannan ya wuce dining ya ajiye basket ɗin, ya fito da food flask ɗin. Kicin ya je ya ɗauko plate, tana kallon sa ya saka tuwon shinkafa miyar ganye, sai zuba ƙamshi take. Hankali kwance yake ci duk da akwai abin da yake damunsa a zuciyarsa. Miƙewa tsaye ta yi ba tare da tsoro ko fargaba ba, ta nufo inda yake zaune. Cinyar kaza ce a cikin miyar tasa. Ko da ta iso idanunta sun gane mata. Bata wani nuna masa ga abin da ta zo yi ba, shi ma bai kula ta ba saboda baya buƙatar wasan ya fara a Najeriya. Ɗaukewa ta yi ta ruga ɗakinta da gudu tare da rufe ƙofarta, ta zauna saman gado, ita ba brush ba. Haka ta dinga ci tana santi. Tun bayan tafiyar ta ya kasa ci gaba da ci, sanya spoon ɗinsa ya a cikin miya saboda ƙyanƙyaninta yake, sai ya tura miyar gefe ya koma ya ci ‘yar ƙarama wacce Mommy ta zuba miya. Daman cinyar kaza guda biyu ce, ta ɗauki ɗaya. Murmushi ya ci gaba da cin tuwon saboda yana son ya je bedroom ɗinsa ya fara haɗa kayansa cikin natsuwa. Duk wani abu da zai buƙata sai da ya haɗa shi. Daga ƙarshe ya fito compound ya shiga motarsa ya wuce guest house ɗinsa. Bayan ya yi parking a ƙofar gidan, ya saka key ya buɗe gate ɗin, sannan ya shiga da motar cikin gidan. Da sauri ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da falonsa. Yana shiga suka ido biyu da handbag ɗin Sara. Tsaki ya ja, ya ɗauki handbag ɗin ya fito zuwa mota ya saka ta a kusa da shi, ya rufe gidan ya fice a guje kamar zai tashi sama. Ikon Allah ne kawai kawo sa gidan su Sara. A bakin gate na gidansu ya parking, ya yi horn sosai wanda ya ja hankalin Happy, ta fito da sauri don ta ga waye. Ɗan leƙowa ta yi ta ga motan AB. Da gudu ta koma ta sanarwa Sara. Ta dawo ta buɗe masa. Wani farin ciki Sara ta ji ya mamaye zuciyarta. Da sauri ta sauya kaya ƙananu wanda suka fi wanda ta cire nuna tsiraici. Ta sake fece jikinta da turare masu ƙamshi sannan ta fito. Lokacin shi kuma ya shigo, suka yi ido biyu, kallon kallo suka yi shi da Sara. Dukkansu biyu babu wanda ya iya furta ɗan uwansa ko da kalma ɗaya. Happy ta yi murmushi duk da ta san musabbabin faruwar lamarin, ta ce, "AB, barka da zuwa, have a seat." Zama ya ya ajiye handbag ɗin Sara da ke hannunsa ya ce, "Ga jakarki nan, ina fatan za ki fita a harkata har abada, sannan ina son ki rubuta ki ajiye. Babu ni babu ke, ko a hanya kika gani kar ki nuna kin sani. Kin fahimci abin da nake nufi? Na tsani maci amana, na tsani maƙaryaci, na tsani macuci." Sai yanzu ta sake tabbatarwa da kanta cewa komi ya faru shikenan, ta gama rayuwarta, ‘yar damar da ta samu gashi ta suɓuce mata duk akan Sadiq wanda ba zai iya zagewa ya sakar mata da kuɗaɗe masu yawa ba. Duk wannan abin da take a zuciyarta take yi. Wasu zafafan hawaye suka samu nasarar zubo mata. A hankali ta kai hannunta ta share tare da sakkowa daga kan kujerar da take zaune, ta durƙusa a ƙasa kafet ɗin ta ce, "AB, don Allah ka yi haƙuri, na sani na maka laifi mai muni saboda babu abin da ka rage ni da shi. Sannan tun farkon haɗuwar mu muka yi yarjejeniya akan ba zan sake kula wani namiji ba. Please AB, na yi kuskure, ka yafe min." Ta yi magana tana matsawa zuwa gabansa. Ba shi da wata kalma da zai iya furtawa a halin yanzu, kasancewa mutum ne mai tsananin kishi ya sa shi miƙewa tsaye ya ci gaba da tafiya har ya kai bakin ƙofa. Happy ta saurin shan gabansa ta ce, "Please AB, ta yi kuskure, ka yi haƙuri." Ture ta yi ya buɗe ƙofar ya ficewarsa. Da sauri ya shiga mota ya bar gidan a guje, kasancewa gate ɗin a buɗe yake. Tun bayan tafiyar AB Habiba ta fita. Kai tsaye dining ta nufa inda ta samu ragowar tuwon shinkafa leda biyu manya, duka ta cinye sannan ta kurɓa miya. Ƙashin da bai taune ba duk ta ɗauka ta tattaune su. A gurin ta bar kulolin ta dawo falo ta kunna kallo. Kasancewa idan ta ga abu sau ɗaya zai yi wuya ta yi kuskure gurin sake yin sa. Tunda ta kunna kallon take dariya har su Gwaggo suka shigo. Tana ganin su ta hau tsalle-tsalle da murna tana, "Oyoyo Gwaggo, ahe dai za ku zo." Guri suka samu suka zauna. Gwaggo ta ce, "Habiba, tun kayan jiya ne a jikinki, me yasa ba za ki yi wanka ki sauya wasu ba?" Habiba ta taɓa baki ta ce, "Gwaggo, ai gani ne ba su yi datti ba, hi ne na bar su." Gwaggo ta yi murmushi kafin ta ce, "Kin ci gidanku." Ta watsa mata da kuwa sannan ta ce, "Nan fa gidan mijinki ne.
Dole sai kina tsafta da gyare-gyare, idan ba haka ba kwanan nan sai ya miki kishiya. Zara idanu Habiba ta yi game da cewa, "Kishiya fa kika ce, Gwaggo?" Ta zabura ta miƙe ta riƙe kwankwaso ta ce, "Bari na kawo muku lemun birni mai sanyin gaske." Ta buɗe firij ta ɗebo musu kowa bibbiyu, kaloli daban-daban. Suka buɗe murfi suka kama sha. Abin mamaki, dukansu sun shanye. "Ko a daɗo muku ne?" Gwaggo ta ce, "A'a, haka ma ya isa." Ba dan su ɗin sun so hakan ba. Nasihohi suka yi mata, suka yi mata sallama, ta ce a gaishe da inna. Sannan suka wuce har inda motar da ta kawo su take, ta yi fakin ta bi su. Sai da ta ga fitarsu sannan ta dawo gida. Zama ta yi a falo shiru sosai, take jin kewan 'yan uwanta. Ji ta yi zaman gidan ya ishe ta. Gabaki ɗaya ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta haye saman firij ta zauna tana kuka. Sakowa ta ta je kan dogon tebur ɗin da ke dining wanda yake zagaye da kujeru, ta haye kai tare da zama, ta lanƙwashe ƙafarta ta ci gaba da rera kuka. Can ta hango wani dogon ƙashi, ta ɗauko ta taune shi ta zuba a gurin ta ci gaba da kukanta. Gajiya ta yi da zama a gurin, ta wuce bedroom ɗinta saboda ko kicin bata sani ba. Akwatinta guda 12 duka ta sako da su tana kallon tulin kayan da aka saka mata. Wani madaidaici ta buɗe wanda yake cike da kayan makeup, ta ciro jan-baki da eyeshadow da eye pencil da su foundation. A fili ta ce, "Ya zama dole in dinga kwalliya kar a yo min kishiya Yasin. Ina zaman zamana a wannan tangamemen gidan." Sai kuma ta hau share hawaye tana cewa, "Allah sarki inna." Wannan ranar ta yi shi ne a kallon TV. Kiran sallah ne kawai yake tashin ta, dan ma Allah ya sa Momi ta aiko mata da faten doya wanda ya ji busasshen kifi. Ta sha ta yi dam. Sallama Abi da ya ne ya sa ta daidaita natsuwarta tare da kwalalo masa idanu ta ce, "Hannu da dawowa." Ko kallon ta bai ya wucewarsa. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya shiga, ya faɗa kan gado yana mayar da numfashi. Gaba ɗaya duniyar ta masa ƙunci. Gashi ya kasa haƙura da laifin da Sara ta yi masa. Bari ya je ya rage zafi da ita. Mararsa ce ta wani irin murɗewa, sai juyi yake tare da riƙe marar tasa. Hajiya babbarsa da take harba cikin mawuyacin hali. Tsabar tsananin azaba bai san lokacin da ya janyo wayarsa ya danna namban Sara ba. Daman tun da ya fita bata tashi a inda take ba, tana gunjin kuka. A cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Ki zo yanzu, bana buƙatar ɓata lokaci. An kar ki shigar da kika saba, doguwar riga da hijabi nake son ki saka. Yanzu zan tafi guest house ɗina." Yi magana yana riƙe Hajiya babbarsa. Da ƙyar ya yunƙura ya miƙe. Wayarsa da key ɗin motarsa da kuɗaɗe kawai ya ɗiba. Sannan ya fito falo yana miƙa. Tana zaune tana sana'ar tata. Lokacin ƙarfe 4 ta yi. Ta ce, "Ina za ka je ɗan birni?" "Gidan ubanki," ya faɗi yana ficewa idanunsa sun yi jajir. Ba dan baya buƙatar tonon asiri ba, da tuni direba zai yi wa magana ya kai shi, sai dai dole haka ya dinga driving har ya isa guest house ɗin nasa. Ta riga ta iso saboda gate ɗin a buɗe yake. A guje ya shiga, ya yi parking ya fito. Wani irin taku yake wanda tun asali ya zamo ɗabi'arsa, kai ka ce wani basarake ne. Ko da ya buɗe ƙofar falon ya shiga, a falo ya same ta tana zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar yadda ta saba, tana sanye da farar abaya mai tsadar gaske, sannan ta sa baby hijab iya kafaɗarta. Ta yi kyau sosai, idan ka ganta sai ka ce musulma. Har yanzu bata wani saki jiki da shi ba saboda har yanzu tana jin nauyinsa. Gashi tunda ta zo gidan Sadiq yake ta kiranta a waya ta ƙi ɗaga, daga ƙarshe ma kashe wayar tata ta yi a lokacin da suka gama wayar da Abi. Ko da ya ƙaraso, ta taso ta zo inda yake tsaye ta rungume shi. Ita kanta ta san duk wani namijin da za ta yi tarayya da shi a bayan Abi yake, saboda ya iya aiki, ya iya sarrafa mace ta ko'ina. Shi ma rungume ta yi, idanunsa a lumshe, sai wani goga mata Hajiya babbarsa yake a setin gidan daɗinta. Ita ma lumshe idanu ta tana sake rungume sa, tana matsawa suna gogar juna. Ina ai ba zai iya jurewa ba. Da sauri ya kamo hannunta suka wuce bedroom. A saman bed suka zube, kana ganin su kasan suna tsananin buƙatar juna. Hannunsa ya tura cikin rigarta ya fara sarrafa na shanunta. Kan mamanta yake murza, idanunsa a lumshe da hannuwansa biyu. Da sauri ta cire kayan jikinta kamar wani mayunwacin zaki, ya kwantar da ita a saman bed, ya ɗaura hannunsa ɗaya a saman na shanunta, ɗaya kuma ya kai bakinsa yana wani irin sarrafa shi da wani irin salo. Ita kanta a halin yanzu ta fi buƙatar ya sanya Hajiya babbarsa mai masifar daɗi a gidan daɗinta, sai dai shi sai ya yi romance sannan yake fara aiki. Shi kawai take jira. Ta kamo Hajiya babbarsa ta dinga sarrafa ta tana sauke numfashi. Shi ma ya kai ƙololuwa gurin son ya ga ya dulmiye Hajiya babbarsa cikin gidan daɗinta. Da sauri ya mata rumfa, ya sanya hannuwansa ya shafo Gidan daɗinta a hankali cikin wani irin salo kafin ya danna Hajiya babbarsa a cikin gidan daɗinta, tana sauke numfashi tare da rungume shi. Shi ma wani irin ni'ima ya ji ya ziyarce shi lokacin da ya ji duk wata matsala ta kau. Gurzarta yake ba da wasa ba, saboda duk inda ta kai ga sarrafa shi ya zarta nan. Yau ta ji lamarin ya mata daban, saboda tun da ya fara ko sassautawa bai ba, tun yana yi tana jin daɗi tana taimaka masa domin ya sake jin daɗi, aiko ya ƙara ƙaimi gurin gurzarta. Cikin wata irin arniyar murya ta ce, "Ebi, na gaji." Sam baya jin ta bari ya saurari abin da take faɗi. Bai rabu da ita ba har sai da ya gamsu sosai da sosai, kannan ya ture ta cikin tsana yake kallon ta. A tunaninta komai ya wuce, sai dai abin da bata sani ba, damuwarsa bai wuce ya samu abin da yake so ba yasa ta shiga hankalinta. Aiko tun yanzu ta gano zallar ƙiyayyarta a cikin idanunsa. Murya a sanye ta ce, "Ebi, na yi tunanin komi ya wuce." Kallon banza ya watsa mata, ya shige toilet ya wanka ya fito, ya goge jikinsa da towel. Sai da ya sa kaya tana zaune tana kallon sa ya ce, "Ki sa kaya a washing machine, wannan tarayya tamu ita ce last, saboda haka ki rubuta ki ajiye, ba ni ba ki. Yanzu ma da kika ga na neme ki saboda kawai ba da kowace mace nake iya harka ba. Duk da zan ji babu daɗi, na gwammace na yi rayuwa da wata mace ba ke ba." Daga haka ya ciro kuɗaɗe masu yawa ya watsa mata tare da cewa, "Ke nake jira, ki sauri ki fita, zan kulle gidana."